Tana ɗauke da labarin annabawa guda biyar. Akwai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai Annabi Nuhu, akwai Annabi Salihu, akwai Annabi Hud, akwai kuma Annabi Musa alaihi salam, wanda insha Allah jiya an karanta mana ayoyi guda uku. Yau za mu tashi daga inda muka tsaya jiya insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Za su yi ta ƙara ne ba.
من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر، حكمة بالغة، فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر. خشاعا أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر، مهطعين إلى الداع. يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Na'am, Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala, a jiya bayan mun ji cewa iqtarabat sa'atu wa shaqqa al-qamar, alkiyama ta kusa tunda wata ya tsage. Mun ji cewa tsagewan wata yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Mutanen Makka, wa in yarau ayatan yu'ridu, idan sun ga wata aya, wata alama da take tabbatar da annabta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai su kau da kai domin kada mutane su gane. Wa yaquluna sihrun mustamir, suna cewa sihiri ne wanda yake wato an ci gaba da shi daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, wato tsafe-tsafe yake yi don dai a yadda da shi. Wa kazzabu wattabahu ahwa'ahum, suka ƙaryata Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka bi son zukatansu na bautar gumaka da suke yi a garin Makka. Wa kullu amrin mustaqir, dukkan wani abun da zai tabbatar mutane su gane Annabi sallallahu alaihi ma'aikin Allah ne, sai su bi su bata, su nuna wa mutane ba haka ba ne. Ya ishe mu misali abin da baffansa ya dinka masa, wato Abu Lahab ya kasance idan manzo Allah sama ya tafi wato rumfunan alhazai a lokacin ana zuwa aikin hajji na jahiliya, idan ya je gabatar da kansa a gare su a matsayin cewa shi annabin Allah ne, Allah ya aiko shi. Bayan ya gama jawabi sun saurare shi, sun ce za mu je mu yi tunani akan abin da ka faɗa, in ka sake dawowa za ka ji matsayarmu. Yana fita, Abu Lahab sai shiga wannan rumfar ya ce wannan yaron da ya fita yanzu daga nan da ya gaya muku? Ce ai ya ce mana Allah ne ya aiko shi, annabin Allah ne. Sai ce ku yi haƙuri, kun san ɗanmu ne, ya samu taɓin kai ne, ya samu taɓin kai, sai da ku yi ta haƙuri. Haka yake biya na sambatu. To kaga Annabi yana bi yana wa'azi, shi kuma babban shi yana bi bayansa yana warwarewa. Walaqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar. Allah ya ce akwai abubuwa da dama da suka zo musu waɗanda suke sun isa su ba su misalai na tabbatuwar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun daga haihuwarsa akwai mu'ujiza kala-kala da ke bayyana da suke ganewa wannan yaro daban yake da sauran yara. Suna nan barjak Tun yana yaro ƙarami Allah ya nuna musu wato matsayi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma duk da haka, saboda son al'ada, ba su iya barin addinin musulunci ba. Saboda haka al'ada tana riƙe mutane wajen ƙin bin gaskiya, don mutane suna da girmama al'ada, suna da girmama iyayensu da kakanninsu. Shi sa al'umma da dama, idan iyayensu suna da kakanninsu suna kan ɓata, to babu yadda za a yi ka iya jawo hankalinsu ka nuna musu abin da iyayen nan da kakanni suke yi ba shi ne daidai ba, su bar iyayensu da kakanninsu su karɓi daidai, abin gagara yake, sai wanda Allah ya zaɓa. Wannan kuwa har a cikin musulunci, duk da muna musulmai, a yau za ka samu musulmi wanda yake bin waɗansu al'adu na iyaye da kakanni, ka ce masu ba musulunci ba ne, amma wallahi san ba zai bari ba, ba zai saurare ka ba, duk da cewa babu hujja a ciki, ba inda za a nuna maka hujja. Bari mu ɗauki misalin sadakan uku da sadakan bakwai da sadakan 40 da fidda'u. Babu littafi daidai da ƙawa'idi da za ka gabatar wa mutum da sunan littafin musulunci ka ce masa gashi, ka gani, babu a ƙawa'idi, babu a ahalari, babu a lawali, babu a shimawi, ba shi a ko'ina, ba shi a hadithi, ba shi a aya. Al'ada ce. Sai ce ina inna wajen na aba'ana ala ummatin, mu ma lallai sai mun yi, iyayenmu da kakanninmu sun taso suna yi, ba za mu daina ba. Na kama na wannan misali don ku fahimci wahalar cizge mutane daga abin da suka samu iyaye da kakanni suna yi. Shi sa lokacin da sunna ta fara da'awa aka sha wahala. Yanzu ne abubuwa suka zo da sauƙi akan inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Da aka ɗauke mutane da kan al'ada, mutanen Makka a hana su bautar gumaka da iyayensu suke yi, a ce su bauta ma Allah shi kadai, wahadahu la sharika lahu, abun bai zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauƙi ba. Shekara 13 a Makka yana kiran mutane akan su daina bautar gumaka su koma bautar Allah shi kadai, amma bai same shi da sauƙi ba. Saboda me? Saboda al'ada ce ta iyaye da kakanni. Da haka al'ada tana taka rawa mai girma cikin rashin shiriyar mutane da karɓan gaskiya. Ya ce hikimatun baliga wa ma tukunin nuzo. Hikimomi ake kawo musu gamsassu wanda mutum zai gane, an ba shi misalin wani abu, lalle zai yadda cewa wannan abu daga Allah ne. Amma kuma wa ma tukunin nuzo, gargaɗin ko wa'azin ba zai amfani ba. Saboda me? Saboda inna wajanna aba ana ala ummatin. Allah maɗaukaki yana cewa fatawalla anhu, ka kawar da kai daga gare su, ka je ka ci gaba da wa'azi a waɗansu wurare. Tun da garin ba sa son su saurari wa'azi, to a bar su a tafi wani gari daban a je a yi wa'azi. Shi ne manzan Allah sallallahu Alaihi wasallama ya shirya ya bar garin Makka ya tafi Madina. Can kuma sai je samu inda al'ada ba ta yi ƙarfi ba a can, sai samu su suke jiran sama akan ya shigo ya kawo musulunci, ya shigo ya kawo musulunci. Ku duba inda addinin musulunci yake saurin karɓuwa a yau a ƙasashen Turawa, saboda al'ada a gurinsu ba ta da ƙarfi. Bature rayuwarsa ta abun sha'awa ne, abin da ransa yake sha'awa shi zai yi, bai ɗauki al'ada da muhimmanci ba. To kaga musulunci ya sauƙin ratsa su, ya shiga cikin zukatansu, ya isar da da'awa. Yau mai riƙo da'i ila shay'in nukur. Allah ya ce ka kau da kai Za su yi nadaman abin da suke yi a ran da mai kira zai kira su ya zuwa ga abin da ransu baya so. Wane ne mai kira? Shine mala'ikan mutuwa, zai kira su zuwa ga fuskantar azabar Ubangiji subhanahu wata'ala. Don mutumin da bai rayu akan musulunci ba, bai yi imani ba, bai mutu akan musulunci ba, bai rayu akan musulunci ba, ba zai kyakkyawan mutuwa ba. Allah ka tsare mu. Sannan idan ya mutu ba zai samu kyakkyawan sakamako ba. Khusha an absaruhum, za ka ga fiskokinsu a cike da tsoro, a cike da bakin ciki. Ya kharujuna min al-ajdathi, ran da suke fitowa daga kaburbura a ran tashin alkiyama, ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce farin dango ne waɗanda suke tashi a cikin gona. Muhti'ina ila da'i, suna gargaduwa ko suna ganganduwa zuwa can inda ake kiransu. Kowa can yake yi. Idan an yi kira na ran tashin alkiyama, kowa zai kama hanya ya tafi inda ake kira, gurin da ake taruwa a yi hisabi. Ba wani mahaluki guda ɗaya da zai ce shi ba za shi ba, ko shi yana sanda, ko yana saiɗi, ko ya gardama ya ce ba zai tafi ba. Kowa sai ya je gurin da za a tsaya a yi tashin alkiyama. Ya ƙulul kafiruna hadha yawmun asir, kafiri zai ce lallai yau rana ce ba mai sauƙi ba. Alal kafirina ghairu yasir, kamar da Allah faɗa cikin wata sura, ran tashin alkiyama ba ta da sauƙi a gurin wanda ya mutu ba musulmi ba. Allah ka samu mutu muna musulmai. Brothers in Islam, we are proceeding to the tafsir, which we started yesterday from the Surah Al-Qamar, the moon. We heard about the miracles that was about this issue of the moon. The people of Makkah, one time, they decided to challenge the Prophet sallallahu alaihi wasallam to make the moon to drop down and to be divided into two if he want them to accept his preaching. So later it was happened that the moon came down, it was divided into two, but unfortunately they could not believe in Allah. And I mentioned earlier the type of miracles that are people witness for the departure of this world, the first and the second one and the third one that will be happening in this world. Allah says the last hour is approaching since the moon has been divided. But the people of Makkah, Allah says, anything that came to them to identify that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the messenger of Allah, they used to reject it, they used to deny, and they are saying that this is a magic, this is a soothsayer. And they rejected him, and they follow the footsteps of their grandfathers. They follow tradition. This tradition issue is an issue that's difficult, a great rock in front of every preacher. Before you break that stone and reach people, it's not easy for every preacher. Most of the generations that are respecting tradition higher, it's not easy for a preacher to deliver a message to scatter that attitude of our tradition in the family. The people of Mecca, the traditions was to worship idols. They believe in the idols. And Muhammad sallallahu alaihi wasallam came With the tradition of believing in one God. So they rejected him. He preached for the period of 13 years, but they could not accept and they could not believe. Among those that are giving him problem, there's one of his uncle, Abu Lahab. This Abu Lahab used to go, the Prophet used to go tent after the tent to meet the pilgrims. You know, during Jahiliyyah also, there was a pilgrimage. If the Prophet enter into a tent and talk to the pilgrims about Islam, if he left for another tent, his uncle will go to the tent that he visited and he said that, "Do you know the person that left here now? Do you know that is my son? Please, sorry, I know he came to tell you nonsense. He has a madness in the head. Don't listen to him." You see, he follow the step of the Prophet and scatter all the effort the Prophet make to enlighten the people, to embrace Islam because of tradition. They have the tradition of worshipping the idols. This matter of tradition, up to now, we are battling it. Up to now. That's why I give an example with the tradition of the 3 days Sadaka, 7 days Sadaka, 40 days Sadaka, Fidau, which happened to be a tradition. Up to now, we are battling with people. They are Muslims, but they are insisting on doing the 3-day Sadaka, 7-day Sadaka, 40 Sadaka, which they cannot prove that in any Islamic book. Anyone, they cannot have a single book of Islam that talk about the 3-day Sadaka, 7-day Sadaka, 40 Sadaka, but no alternative for them than to do it because it's a tradition of the forefathers. This is an example for you to understand that how the tradition is working against Islam. May Allah guide us. Yeah.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. فدعا ربه أني مغلوب فانتصر. ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر وحملناه على ذات ألواح ودسر تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Na'am. Allah maɗaukaki ya ɗauko mana bayanin annabi na biyu, shine annabi Nuhu alaihi salam. Daman kamar yadda nace, wannan sura tana ɗauke da labarin wa'azi na annabawa guda biyar: Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabi Nuhu da sauransu. Allah maɗaukaki ya ce, kazzabat qablahum qaumun nuhin. Gabanin mutanen annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mutanen annabi Nuhu sun karyata annabinsu Nuhu alaihi salam. Wa kazzabu abdana, suka karyata bawanmu, inji Allah. Wa qalu majnunun wasdujir, suka ce mahaukaci ne wanda ake bin sa da jifa. Suka ce annabi Nuhu alaihi salam mahaukaci ne, suka danganta shi da hauka.
Kuna ga annabawan Allah irin yadda ake musu wulaƙanci, irin yadda ake siffanta su da siffofin da ba su dace ba. Annabi Nuhu alaihi salam shine farko a cikin annabawan Allah wanda Allah ya aiko su bayan an fara sabon Allah a duniya, an fara yi wa Allah shirka. Daga kan Annabi Adamu alaihi salam har zuwa kan annabi Nuhu shekara 1000 ne aka yi. A wannan shekara 1000 ba shirka, zamanin tauhidi kenan, ba boka, ba kayansa, ba bautar gumaka, ba bautar komai. Duniya ta launa shekara 1000 lafiya lau, ba abin da ke gudana na sabon Allah. To lokacin da suka fara bautar waɗansu gumaka a matsayin malamai, faƙalu la tadharun alihatakum wala tadharuna waddan wala suwa'a wala yaghutha wa ya'uqa wa nasra. An ce waɗannan sunayen malamai ne masu wa'azi, ba gumaka ba ne, amma an mayar da su gumaka. Mun san shi gunki ba sai wanda aka sassaka ba, ko? Ba sai wanda aka sassaka ba. Duk abin da aka tinkare shi da bauta, aka ɗauki siffar Allah aka bashi, aka ɗauki sunan Allah aka bashi, aka ɗauki abin da ya kamata a yi wa Allah aka bashi, yanzu sunansa ya zama gunki. Ko da annabin Allah ne kuwa daga cikin annabawan Allah, wanda suka sa shi a gaba suna bauta mishi, a gurinsu ya zama gunki. Kamar mutanen Annabi Isa alaihi salam. Kun ga Annabi Isa yana ɗaya daga cikin manyan annabawan Allah guda biyar, amma kakatun da suka ce shi ɗan Allah ne, ba su yadda cewa shi bawan Allah ba ne, ko yana so ko baya so, tunda suna bauta mishi, to kaga a nan a matsayin sun ɗauke shi gunki, suna sassaƙa mutum mutumi, suna ratayawa, suna ɗaga hannu suna roƙon shi. To kaga a nan a matsayin gunki yake a gurinsu, a matsayin gunki yake, tunda sun ɗauke shi a matsayin Allah, to ba zai zama Allah ɗin ba ba. Duk abin da mutum ya ɗaga da nufin cewa shi ma ya zama Allah, ya zama Allah ɗin kenan, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Idan kaɗan mutum ɗaga wani abu ya ɗora shi a matsayin ya zama Allah, gurbin matsayin da ake zama Allah ba wata kujera a kusa da ita, ta Allah ce kawai. Duk wani abin halitta, ko mala'ika ne ko mutum, aka ɗaga shi aka ce shi ma ya kai wajen inda Allah yake su daidaita da Allah, yana da gurin zama? Bai da gurin zama. To sai dai a makale shi a matsayin gunki, amma ba matsayin abin bauta ba. To shi sa duk wanda suke bauta ma Annabi Isa alayhi salam suna cewa suna bauta ma Allah, ba Allah suke bauta ba, gunki suke bautawa. Masu cewa suna bauta ma dan Allah ne, Allah bai da ɗa, lam yalid wa lam yulad, ba dan Allah suke bauta ba. Me suke bautawa? Suna bautawa gunki. To haka duk wani malami na addini da ka ɗaga shi ka bashi siffar Allah, ka ɗaga shi sama ka ce shi ma kamata a masa sujada, ana samu ko ba a samu? Yanzu shi ma ya zama Allah kenan? Eh? Ya zama Allah ba, me ya zama kenan?
Abin bauta.
Ya zama gunki. Ko? Ya zama gunki. Duk wanda za ka roƙe shi, ba ka ganin shi, baya tare da kai, ba wanda ake roƙa a gaibu sai Allah. Ba ka ganin shi, baya ganin ka, ka ce kana roƙon shi, kuma ya ji, ya biya maka buƙata, matsayin wane ne? Matsayin Allah ne. To duk wani malami da zaka ce kana roƙon shi, ko yana raye a duniya, yana nesa da kai, kana roƙon shi, Baya jinka, amma sai ka ɗauka yana jinka, alhalin Allah bai haɗa alaƙan da za ku ji juna ba, sai ka ce yana jinka. Yanzu a nan ya zama Allah kenan? Me ya zama? Ya zama gunki. Ballantana kuma a ce malamin baya duniya, ya bar duniya, baya raye, ya rididdige a cikin ƙasa. Mutum ya je wajen kabarinsa yana roƙonsa cikin kabari. Wannan addu'ar da yake roƙon da yake yana ji, zai biya masa buƙata? To kaga tunda baya ji, ba zai biya masa buƙata ba. Yanzu mai mutum ya roƙa kenan? Gunki. Kaga shi ne malamin, shi mutum ne, amma kuma kai da ke bauta masa, kai a gurinka gunki ne. Wannan shi ne abin da ake magana a kai. Waɗannan malamai na zamanin Annabi Nuhu alaihi salam, an ce malamai ne waɗanda suke karantarwa, amma zamaninsu ba su da abin ɗaukan magana, ba su da recorder, tape recorder da ake sa cassette, wanda muna yara za a sa cassette mai zare a naɗa. Har yanzu abu ya kai na zamani irin wannan, gashi ba zare a ciki, babu komai. Yanzu shi Allah baka mamu gumi su Malam Jafar da suka rasu, yanzu sai ka sa kaset nasu ana sauraron shi a yanzu. To su wancan zamanin da ba su da shi, ba su da shi. Ta yaya za su samu labari, samu karatukan malamai da suka riga suka gabata? To sai shaɗan ya nuna musu cewa to ku kera gumaka da siffar waɗannan malamai ɗin, sai ku je ku ajiye a inda suke wa'azi, suka saba zama suna wa'azi, ko kuma sai ku zo ku zauna. In kuka zo ku zauna kuka yi gum, za ku dinga tunano abin da suka karantar da ku. Don ranar Litinin ana Sahihul Bukhari, don kuka ajiye gunkin malamin a inda yake karatun, idan mutane suka taru suka buɗe littafi, sai su dinga hararo yadda yake fassarar karatun. An gane wannan? Da haka aka fara. Idan ranar Laraba ne yake karatun wani littafi, sai a zo sai a ajiye, sai a zo a taru a buɗe littafi, ana sauraron sanda yake fassara wannan karatun, ana tunawa. Yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, an samu ɗaruruwan shekaru, sai shaidan ya zo nuna ma yara na baya ta iyayen gudu suke zama a gaban wannan malamin da littafi, ba fa wai karatu suke sauraro ba, suna gabatar da roƙonsu ne da addu'arsu. Saboda kuma duk wanda ke da buƙata zai zauna gaban wannan malami ya ce, algafata malam, ga buƙata ta, ka yaye mun kaza, ka mun kaza, ka mun kaza. Da haka aka fara bauta musu a matsayin, tun suna matsayin malamai masu tunatar da karatu, suka dawo matsayin gumaka waɗanda suke ake bauta musu. To jama'a, wannan shine haɗarin ɗaga malami a matsayin da ya wuce na wanda Allah ya bashi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, kar ku zububuta ni kamar yadda Yahudawa, kamar yadda Nasara suka zububuta ɗan Maryam Isa alaihi salam, suka kai shi matsayin Allah, suka halaka. Ba da haka, ba da kaɗan kaɗan suka fara ba, tun suna roƙa mana Ubangijinka, roƙa mana Ubangijinka, suka kuma suna roƙa mana ubanka, roƙa mana ba mahaifinka. Kaga shikenan, daga Ubangiji sai koma kuma uba. Kaga shikenan, roƙa mana Ubangijinka sai kuma roƙa mana mahaifinka. Sai aka waye gari shi ma kuma ya zama shi ma za a roƙe shi. Babar Safa ita ma aka shigo da ita, aka sai ta ma a roƙe ta. Sai aka haɗa guda ukun kawai, aka sai ruhi mai tsarki, ruhi uba, ruhi ɗa, Wadda malaka Jibril. Shi bautar Allah, an ba yanda Allah ya ce ba, bai zan bautar Allah ba. Ba kai za ka bauta ma Allah da yanda kake so ba, a'a, Allah ne zai ce maka ka bauta masa da yanda shi yake so. Ana ganewa ko? Shi sa addinin musulunci baya yiwa sai da karatu, sai da karatu. Ba kai za ka yanda kake so ba, a'a, yanda Allah ya tsara shi ne za ka yi a karɓe shi a matsayin bauta. Addinin musulunci da yake ganinsa yana da wato wani, yana da tsari, yana da tsari. In ka kauce ma wannan tsarin, to za ka fita ka kama wata hanya daban. Musulunci yana da abubuwa guda uku. Na farko shine ba a bauta ma Allah sai da abin da Allah ya ce, sai da abin da Allah ya ce, sai da abin da ya tabbata daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama akan ya ce Allah ya ce ku yi kaza, to shine wanda zai amfani. Amma ni da kai in ce Allah ina son bauta maka yanda ni nake so, a Allah bai yarda da wannan ba. Kuma kuna fahimta da kyau, wanda zai bauta ma Allah ya bauta ma Allah da yanda Allah yake so, ba da yanda kai kake so ba. Allah ne yake so in za ka yi sallar azahar ka yi raka'a huɗu a ɓoye, raka'a biyu da sura, raka'a biyu ba sura. Allah shi ne ya tsara ka yi sallar isha'i raka'a huɗu, raka'a biyu da sura, raka'a biyu ba sura, raka'a biyu mai sura a bayyane. Kun ga misali ko? Nan ba huɗu ba, nan ba huɗu ba. Amma mai bambanta wancan da wannan? Allah shi bambanta kayan shi. Ka san dalilin da sai bambanta? Baka sani ba. Kuma mun karɓi haka ko mun karɓa ba? Eh? Mun karɓa. Ba haka muke yi ba? Yanzu ko kaga mutum sallar azhar ya fara bayyana karatu, zaka ce masa ba haka Allah yake so ba. Ko ba haka ba ne? In ka bi sallar isha'i sai ka ɓoye karatu, sai ba haka Allah yake so ba. To haka ake so akan komai. Ka gane addini kenan a haka. Amma ka ce wani gurin kai za ka tsara yadda za ka bauta ma Allah, a wannan ba za ka samu abin da yake nema ba. Da haka mu nutsu, bar komai akan matsayin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku banni akan matsayina, a matsayin bawan Allah, manzan Allah. Kar ku yi kaza kaza kaza. Ana ta ɗaga shi. Ya kai ne wanda aka yi duniya saboda kai? Ce a'a, shi Allah bai duniya saboda kowa ba. Ba akwai wanda Allah ya ce duniya saboda wani? Akwai aya? Akwai hadisi? Haka babu. Ba sai an zuguguta an kai shi gurin da Allah bai kai shi ba, ba shine so ba. Ba wanda kai shi daraja a duniya sallallahu alaihi wasallam, duk cikin mutane ba wanda kai shi daraja. To ba sai ka daga darajan kana nema ka wuce da shi, kana ga Allah ya rage masa bari kai ka ƙara masa, a'a, ba daidai ba ne. Waɗansu sai su ce ai shi asali da tauraro ne, ya bauta ma Allah shekara nawa? 1000. Ya koma yamma shekara nawa? 1000. Ya koma ina kuma? Arewa. Ya yi shekara nawa? 1000. Daga ne koma ina? Kudu. Ya yi shekara nawa? 1000, 4,000. Kuma an tattara littafan duniyar nan gaba ɗaya ka sai maka nuna, ba za ka nuna shi ba. Akwai shirmen da wuce wannan? Eh? Idan ya bauta ma Allah daga sanda Allah ya halicce shi shekara 63 nan da a duniya, shin bautar kana gaba ta isa ba kenan? Sai ka kirkiro masa dubu dubu so huɗu sannan ta daga shi? Addini ba ka ake yin sa ba. Addini ana yin sa ne yanda Allah yake so, ba yanda mu muke so ba.
Jama'a, haka ake yi, haka ake yi. So ba tafiya da kafafunsa guda biyu, tsalle yake yi kamar da tsuntsu yake tsalle. Ake gaya mana da yake mu taɓa ganinsa ba. Sabai da suka gani shi tsalle suka ce yana yi ko tafiya yake kamar na mutane? Tsalle yake yi? To me yasa sai ka ce yana tsalle kake gani yana daraja? Shin a cikin halittu masu tsalle da masu tafiya wanne suka fi daraja?
Masu tafiya.
Malakar karramna bani Adam, akwai mai daraja irin mutum ne? Ai babu. Saboda haka a dinga ajiye kowa akan matsayinsa. Malami malami ne, ya maka addu'a, ya roƙa maka Allah, ba shi ke da aljanna ba shi ke da wuta ba. Amma ka ji mutum yana da'awar musulunci, amma yana kirarin zugugutawar malami, yana kai shi matsayin da bai kai ba. Yanzu ana kiran sunan malami ana cewa ya mutum gafara, ko ana masa sujjada. Duk wanda yake wannan, ai shi ma san ya bata ai, in dai zai kansa adalci, ko bai bata ba?
Ya ɓata.
Saboda me ba haka Allah ya ce a bauta mishi? Ba haka Allah ya ce ba. In kana son ka zauna lafiya, ka bauta ma Allah yanda shi Allah yake so, ba yanda kai kake so ba. Allah samu dace. Bisa mutanen Annabi Nuhu suka bauta ma waɗannan malamai, daga malaman masu karantarwa yanzu ƙur'ani ya sa sunayensu a matsayin gumaka. Kaga su can malamai ne na Allah, karan da suna cikin rahama ta Allah, amma a gurin mutanen da suka zo bayansu su gumaka ne, saboda rashin bin ka'ida. Fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir. Annabi Nuhu bayan yayi wa'azi na shekara 950, mutane kaɗan ne suka musulunta, suka koma suna masa wulakanci. Shine roƙi Allah ya ce, ya Ubangiji, an rinjaye ni, ana cin mutunci na, Allah ka kawo mun taimako. Fa fatahna abwaabas sama'i bima'in munhamir. Allah sai sanya shi ya kera jirgin ruwa, sai aka sauko da ruwa daga sama, aka buɗe ƙofofin ruwa daga sama suka dinga saukowa. Sannan aka buɗe ƙofofin sama, ruwa ya dinga saukowa mamako. Wa fajjarnal arda uyunan, aka keta ƙasa da dinga fitar da idaniya ta ruwa tana fitarwa. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudir, sai ruwan ya haɗu yanda Allah madaukake kaddara, ga ruwa daga sama, ga ruwa daga ƙasa, sai zamanto ruwa ya mamaye duniya, ya mamaye duniya. Wa hamalnahu ala zati alwahin wa dusur, sai muka ɗauke shi akan wani jirgin ruwa wanda ya daɗe yana kerawa. Daman Allah ya san wannan abu zai faru, zai zo ya kera jirgin ruwa kuma zai nemi taimako, ya kera jirgin ruwa kuma ya nemi taimakon Allah. Allah ya ce ya yi jirgin ruwan ne da katako da ƙusa ya dinka bugawa har ya haɗa jirgin ruwa. Tajribi ayunina, tana gudana akan wato ganinmu, wato mu muna ganin yadda abin yake gudana. Jaza'an liman kana kufir, aka halakar da waɗanda suka kafurta. Wannan shine sakamakon waɗanda suka kafurce ma Allah. Wa laqad taraknaha ayatan, sai muka barta a baya a matsayin wata aya ta mu'jiza ta annabin Allah Nuhu alaihi salam da mutane suke ganin sa. An ce har yanzu akwai wannan jirgi a duniya, yana nan a ajiye a gidan tarihi. Wa hal min mudakkir, Allah ya ce akwai mai tunani ya ga yadda aka yi wannan al'amari.
Ga mutane an aiko musu da annabi, sun ƙi bin annabin, sun tsaya suna ta masa abubuwan da ba su kamata ba, har lokaci ya ƙure musu, aka zo aka halakar da su. Akwai mai tunani, ya kamata mu ma mu yi tunani, kada sai lokaci ya ƙure mana muna yin abubuwan da ba su kamata ba, ana mana wa'azi, to kar mu ki ɗaukan wa'azin, muna cewa tuba sai gobe, sai jibi, sai gobe, sai jibi. Idan mutuwa ta zo katsam ta riske ka, to kaga mutum ya mutu bai shirya ba kenan. To shine ake mana gargaɗi, aka ce akwai mai fahimtar haka ya yi ƙoƙarin kiyaye cewa lallai ne ya tuba tun lokaci bai ƙure ba. Fa kaifa kana azabi wa nudur, ya kaga azabata da gargaɗin da muka yi? Ai an daɗe ana wa'azi, shekarar 950 annabi Nuhu yana wa'azi, amma mutanen nan sun ƙi imani. Yanzu da aka zo aka halakar da su, ya kuka gani? An ban da Allah, wa zai iya sauko da ruwa daga sama da ƙasa halakar da duniya gaba ɗaya? An ban da waɗanda suka shiga jirgin wannan jirgin ruwan, duk sauran mutanen duniya sun tsira, sun halaka kai, da dabbobin duniya duk sun halaka. Daga mutane da dabbobi waɗanda ya ɗiba a wannan jirgin ruwan, su kaɗai ne suka tsira, amma duk sauran mutanen duniya da dabbobin duniya sun halaka. The second prophet that Allah mentioned in this chapter is Prophet Nuhu alayhi salam. Nuhu alayhi salam also was sent as a messenger. He was the first messenger that Allah sent after the world witnessed the worshipping of idols. Between Prophet Adam and Prophet Nuh is 10 centuries. That's 1,000 years. There's nothing in that period like a worshipping of idols. So when people start worshipping idols, Allah sent Nuhu alayhi salam to the generation of that time that Allah will not permit associating any partner with him. Allah will not permit that. Nuhu alayhi salam happened to be the first messenger that came with warning. That came with warning. And Allah, after he preached for 950 years, he was preaching, but unfortunately, very few people converted to Islam. So later, he raised his hand and supplicated against the idol worshippers. And Allah destroyed them and saved him and the few people that enter into his canoe that he provided, and that very big ark he presented to carry along the people and the animals. Those are the habitants of the world after the disaster of that water during the time of Nuh alayhi salam. Now, لقد يسرنا.
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر. تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Na'am. Annabin Allah na uku a cikin wannan sura shine annabi Hudu alaihi salam. Kazzabat adun wa kaifa kana azabi wa nuzur. Adawa Mutanen annabi Hud su ma sun ƙaryata manzanni. Idan mutum ya ƙaryata manzo ɗaya, ya ƙaryata manzanni gaba ɗaya kenan. Su ma sun ƙi bin wa'azi. Annabi Nuhu alaihi salam ya zo ya yi wa'azi har ya gama ya tafi, amma ba su yi imani ba. Shi ne Allah Maɗaukaki ya halakar da su. Allah Maɗaukaki ya halakar da su. Allah na ga mana a cikin suratu Hud, to lamma ja amruna najjayna hudan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna wa najjaynahum min azabin ghaliz. An halakar da su ne da iska, kamar da Allah ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur inna arsalna alaihim rihan sarsaran. Mun aiko musu da wata iska ce mai ƙarfin gaske, mai tumbuki abubuwa, hatta bishiyoyi tana kayarwa. Fi yawmi nahasin mustamir, a cikin rana yanayi wato wanda yake mai damuwa sosai. Dama ana cikin tsananin damuwa lokacin da ake tunanin aka samu iska mai iska mai ƙarfi, ana tunanin za a samu ruwan sama, ana cikin zafi, ana cikin buƙatar ruwa, aga iska mai ƙarfi, tsammani ake yi za ta zo da sanyi ne, ashe za ta zo da zafin da ya wuce wancan na baya ne. Tanzi'un nasa, tana tumɓuke mutane, ka annahum ajazu nakhlin munqa'ir, tana tumɓuke mutane kamar yadda ka san tana tumɓuke bishiyoyi, haka take tumɓuke mutane. Duk nauyi da girma irin na adawa, Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya halakar da su da abun da suka rena. Su suna ganin a matsayin irin nasu mutane ne manya-manya, iska ta fi ƙarfin ta ture su. To sai ga tana tumbuke su, tana zubar da su kamar yadda ke zubar da bishiya. Fa kaifa kana azabi wa nuzur, yaya kuka ga yadda tsarin azaba ta yake da gargaɗi na? Idan muka yi gargaɗi mutane suka gibi, yaya kuke ganin tsarin azaba da take sauka? Allah ya ce wa laqad yassarna al-qur'ana lidhikr. Shi al-qur'ani mun sauƙaƙa shi wato wajen fahimta. Da aka maka wa'azi da al-qur'ani, za ka ga kana gane abu dalla dalla, kana ganewa. In ka ɗauki ƙur'ani kana karantawa, za ka kana gane shi dalla dalla. Ƙur'ani Allah ya sanya shi littafi ne mai sauƙi, shi ne kaɗai littafin da ake haddacewa, a haddace shi, kuma Allah ya ba shi kariya, ba zai ɓace ba har abada. Ko da ya takardun sun ɓace, akwai shi a cikin zukatan mutane. Yanzu yau a duniya an da za shi ƙur'anan nan gaba ɗaya, ba ma ganin ko ɗaya a duniya. Idan mahaddata suka zauna nan cikin sati ɗaya sai a rubuta waɗansu ƙur'anan. Sau da aka ƙur'ani Allah ba shi kariya, kuma ya kawo shi da sauƙi, ana iya haddace shi, ana iya fahimtar ma'anar shi, ana kuma iya karanta shi da sauƙi, babu gulangulanto. Kowane irin yare ne yana iya zama ƙwararre a karatun alƙur'ani. Yanzu yana karanta ƙur'ani kamar da balarabe yake karantawa. Allah maɗaukaki ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri wa hal min muddakir. Wannan shine annabinmu na uku. A watakin mu tsaya a haka, in Allah ya mu gobe mu tashi akan labarin annabi na huɗu, saboda kuma na biyar insha Allah. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama domin sauraron wannan karatu na yau. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. In akwai tambayoyi ko ɗaya ko biyu, akwai karɓar sadaka ne.
Babu ku? To muna ƙara jan hankalin yan uwa akan wannan lokaci da muka shiga na Ramadana, mu san cewa yadda muke sa rai da mu yi azumi Allah ya karɓa, kuma akwai haɗarin mutum ya sha wahala kuma bai samu lada ba. Yana da matuƙar muhimmanci mu dinga fahimtar me yake gyara azumi, me yake bata shi. Daga maganganunmu mutum yana iya bata azuminsu ta magana kawai. Ga shi ka daina ci, ka daina sha, amma sai ka zo sai ka yi magana, maganar da kuma za ta jawo azumin ya ɓaci. Manzo Allah ya mana gargaɗi akan wannan. Yace fa rubba sa'imin hadduhu min siyamihi al-atashu wal ju'. Yace daga masu azumi ana samun wanda shi yunwa kawai yake sha da kishirwa, shine ribar azumin sa kawai. Ya ji yunwa ya sha kishirwa, kawai shine ribar azumin. Saboda haka mu kiyaye, kada ya zama ni ne, kada ya zama kai ne. Me zai jawo mutum yana azumi amma kuma ya ƙare da yunwa da kishirwa? Yace shine mu je kasa kame harshensa, yana yi da wani, yana yi da wani. A zauna ana tsegumi da sunan hira, a sanya fefin wannan, a sanya na wannan. Ga shi dai an yi azumi kan ba ci ba sha, amma inda za sha mamaki shine wajen ladan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu ish aba amman tura. Yanzu kowa ya sha ruwa, rana ta faɗi, an rubuta mishi ladan shi. Kai kuma da ka ci naman mutane, rana ta faɗi, ka dawo da cin abincinka ne kawai shine ribarka. Amma maganar lada ko sisi ba ajiye maka ba. A yi taka tsantsan, a yi taka tsantsan. Duk abin da yake da hukuncin yi da mutum, wallahi kar ka yadda ka yi shi da rana. Ina wa'azin mata na shi, bari ba ku shawara, in za ku yi ku bari sai da daddare. Tunda da ku ba ku yi haƙuri, ba ku yi haƙuri mata, ba ku sa faifin junanku ba. Kusan duk hirar mata na faifin junansu ne, sai daidai. Zai wahala mata su zauna baka ji faifin wata aka saba. Tunda zai bata muku azumi, na ce to ku bari sai da daddaren an sha ruwa, sai ku haɗu sai ku ta yi. Da zarar alfijir ya ke to an ɗauki azumi kuma sai a yi, sai a bashi. To kuma maza ina ba ku shawara, ina ba mu shawara gaba ɗaya. Ka rinka rage mu'amalanka da mutane. Yawan zama cikin mutane kana azumi, wani yana kuntu ya ɗauko maganan wani, kanka an kara ka sa baki, to ka dinga takatsantsan. Wallahi ba ƙaramin tsiraici ba ne. Kana azumi ana kallon ka tsirara, ga shi kai azumin amma ƙarshe an sha ruwa baka da ladan komai. In dai ka saba zama inda mutane suke wannan tsegumi, ba za a iya magana ba tare da an shigo da wani ba, to ka rage zama irin wannan wuraren. Lokaci ne na karatun Qur'ani, lokaci ne na zikiri. Ka zauna a gidanka ko gurin sana'arka kana ta yi, amma ka je ka zauna inda za a dinga cin naman wani, da kuji sakamakon abun. Mutum ya sha yunwa, ya sha kishirwa, amma bai sha lada ba. Allah ya kiyaye mu. Yau annabi salati sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, Allah ya kara ma lafiya.
Amin, Allah ya amin, amin.
Daraja. Malam, tambaya na ne shine, me matsayin musulmanmu wanda in an ga wata su ba sa yarda da sanarwar mutane ko haka sarkin musulmi da sai su takamaiman ko sai sun gani da idon su, ko kuma a'a, in Ana zama bariki ne, wani sai sun ji kira daga can gida.
Na'am. Na'am. Can gida.
Gidansu. Sai an kira su an ce an gani kamin su ɗauka ko kuma su ajiye. To ya matsayin wannan musulunci?
Jazakallahu khairan. Yau da azar na yi wa'azi akan wannan. Wato shi kamar cikin karatun ɗazu ne, shi addini bayan da ranka yake so za ka yi shi ba, za ka yi shi yadda Allah yake so ne. Shi abin da Allah ya ce cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara, aya ta 185, ya ce duk wanda ya shigo cikin watan Ramadana da ran shi da lafiyar shi, ya yi azumin watan Ramadana. Maganan ganin wata fa, sai manzo Allah shi a mutum biyu kadai daga cikin musulman duniya, idan mutum biyu sun ga wata aka sanar, kowa ya ɗauka, ba sai wanda ka sani ba, ba sai ɗan garinku ba, ba sai wanda kuke yare ɗaya ba, ba sai wanda kuke ƙasa ɗaya ba. Idan ma ta gagara ɗauka ƙasa ga duniya gaba ɗaya, to ƙasa ɗaya a haɗa kanta guda ɗaya. Najeriya an ga wata, kuma musulunci yana da jagoranci wanda aka yadda shi ne shugaban musulmi, shi kaɗai aka ba wa daman ya sanar da ganin wata, ba ya daurin daban ya sanar ba. Saboda kaga abu guda uku kenan. Na farko, duk wanda ya shigo cikin azumi da ran shi da lafiyar shi, idan an ce kowa sai ya gani, akwai wanda baya gani gaba ɗaya, akwai mai laruran idanu gaba ɗaya, akwai mai laruran ido guda ɗaya, akwai mai gani dishi-dishi, akwai wanda yake zaune a gurin yanayin da kwari ne, ba inda za a ga wata ba. Addinin musulunci addini mai tsari, ba gidajen addini ba ne da za a bar an haka zama ana bubugawa. Saboda haka a taƙaice, idan aka ce wata Ramadana ya zo, kowa da kowa dole ne ya azumi, sai mara lafiya ko matafiyi wanda za su rama daga baya. Wannan ganin wata, manzala sama ya ce mutum biyu, daman shi ne Allah ya aiko, ya ce mana mutum biyu kada ya wadatar. Idan mutum biyu sun ga wata, to ya wadatar, kowa ɗauki azumi. Kuma akwai hadisi mai ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je gidan da ya Isra'i, ya kai ziyara gidan aljanna, ya kai ziyara gidan wuta. A gidan wuta an nuna masa waɗansu mutane ana musu azaba, ana kikkita har gefen laɓansu. Ya ce wannan mutane mai suka yi? Ce su ne wanda an ga wata ba sa ɗaukan azumi. In an ce an ga wata ba za su ɗauki azumi ba. Da malam kaji matsayin wa'annan. Allah shirya da mu. Mai annabi salati sallallahu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا ولا تنسناه يا رب العالمين.
آمين. آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Allah muna kamun kafa da wannan ibada da ke bakinmu mai albarka. Allah ka yaye mana damuwa da muke fama da shi a cikin wannan ƙasa na tsadar rayuwa.
آمين.
Allah ka sauƙaƙa mana. ‘Yan uwanmu da aka nan zaman lafiya a garuruwansu, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya kawo musu mafita. Waɗannan ‘yan ta'adda da suka addabi mutane, idan masu shirya ne Allah shiryar da su, in ba masu shirya ba ne Allah ka mana maganinsu. Allah muna roƙonka duk waɗanda suke da hannu a cikin ta'addanci, Allah ka fahimtar da su abin bai dace ba. Idan masu fahimta ba ne, Allah ka wani maganinsu. Allah muna roƙonka harkokin kasuwancin a yau da 'yan kasuwa suka shiga cikin wani hali na galabaita, jari yana karyewa, abubuwa ma'aikata sun shiga cikin huɗu, albashi baya kaiwa. Allah ka dubi zukatanmu, ka dubi wahalhalunmu da nauyin iyalanmu, Allah ka mana sauƙi a cikinsu. Duk sana'ar da mutum yake yi, halaliyarsa, neman abincinsa, Allah ka sanya masa albarka a ciki. Allah muna roƙonka mata waɗanda suke ɗauke da ciki suna sa ran haihuwa, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda suke shayarwa, Allah Maɗaukaki ka ba su ikon shayarwa lafiya. Allah muna roƙonka 'Ya'yanmu Allah ka shi ƙara shirya mana su. Waɗanda suke da yara sun lalace suna shaye-shaye, Allah ka da musu da su kan hanya. Allah ka tsare mu daga ganin 'ya'yanmu a cikin waɗannan harka ta shaye-shaye. Waɗanda kuma abin ya shafe su, Allah ka kautar da su, ka kuɓutar da su, ka daidaita su, ka gyara musu hanya. Allah gidajen aurenmu da inda ake zaune babu zaman lafiya, Allah ka mana haske a ciki, Allah ka mana zaman lafiya. Karatuka da muke yi, Allah ya ba mu basira, Allah ya ƙara mana son ilimin addini, Allah ya ƙara mana fahimtar ilimin addini. Allah wannan wata da muka shigo mai albarka, wannan kwanuka masu daraja, Allah sa mu samu ƙarfin gwiwar yin ayyukan alkhairi mai yawa a cikinsu.
آمين.
Allah muna roƙonka duk wanda ya zo gurin wannan karatu, Allah bukatun na alkhairi, Allah ka biya mana gaba ɗaya. Allah ka biya mana gaba ɗaya. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.